Da raɓe-raɓe muka fara soyayya da Ridwan. Soyayyar da ban farga ba ta fara ratsa zukatanmu. Ta sa muka mallaka wa junanmu lokaci da damar gabatar da soyayyar mu haiƙan. Ban san yaya farin ciki yake ba, amma ban sani ba zuciyata ko kai take jira har ta samu ta bani labarin haka. Gashi yanzu har na san menene farin ciki.
Idan zuciyarki ta tashi baki labarin farin ciki, ki saurare ta da kyau, za ta gaya miki ke ce farin ciki a gurin Ridwan.
Kada ki ce kina ɗaya daga cikin masu sansa, kike so ki mun barazana da hikimarki.
A da haka yake, ni masoyiyarsa ce. Amma a yanzu idan har akwai wadda za ta samu damar kashe shi, to ni ce.
Kina so ki ce min yanzu ya rabu da ke? Me yasa kike tsammanin zan gamsu da abin da kike faɗa?
Wayo Allah. Kina da kyau amma asarar kyawun ki ne ki tsaya a nan gurin.
Jiga.
Ki daɗe ba wani wanda. Kaga kyakkyawar ita amma ba a samu wanda A'a.
Ni ka san me bani mamaki? Yanzu mace irin wannan a titi cikin ƙura da iska.
Ai shi din ne ai.
Ai a matsayina na kwamishinan matan duk duniya sai ki ja min asara ai.
Ku yi haƙuri idan na ɓata muku rai.
Gaskiya kin yi laifi.
Saboda na tsaya a gefen titi?
Ƙwarai kuwa.
Kamar ban san ka ba ai ko?
Ai mu babban zunubi ne a matsayina na maji daɗin matan wannan ƙarni na ganki a gefen hanya a tsaye ba tare da mun ɗauki ki mutunta ki da darasa ki mun ganki inda zaki ba. Sai ki ja min zagi ai a sauke daga mukami na.
To yanzu ina zaki je?
Ni wallahi da za ku wuce ku bani wuri, da hakan ya faranta min rai.
Hakan da kika yi shine ya bani damar cewa lalle kin san kanki. Ke ba ƙaramar yarinya ba ce.
Kin ga abin da ya fi shine ki karɓi abin da ya zo miki da shi. Shi fa ɗan adam da ke tsayawa yake yawan tunani, duk wani arzikin duniya wucewa ake a bashi. Kawai ki amsa kin amince yanda kika yi wub da zuciyar shi, ba sai kin ji sirrin komai na shi.
Gaskiya ka iya tsara kalamai.
Yauwa, yanzu ina za ki je? Ga mota mu kai ki inda za mu kai ki saboda ita kanta motar ta san cewa yau ta fara ɗaukar babbar yarinya irin ki.
Sha Allah.
Zo ki shiga.
Je sha Allah.
Shiga.
Alhamdulillah.
Hey.
Baya.
To ko ke fa? Eh?
Irin wannan farin ciki.
Shine ai.
Irin wannan Allah na tuba baiwa Allah in ma ganki akan hanya. Yanzu ai gwamnatin Najeriya ai gwamnatin Najeriya ai sai ta shiga cikin wani hali.
A'a, ba kai. A'a.
In aljana ce ni kuma fa.
Ire-iren
Kenan sai mutum.
Watanni 3 na gaba da suka biyo baya, na gane kuskure na.
Wani irin kuskure kenan?
Ba wai iya kalamansa ne suka sa na sadaukar mata da soyayyata ba. Idan har kika ɗauki shawarata, to za ki tsira daga kuskuren da na yi a rayuwata. Idan har kika bari gaɗin soyayya ya ɗebe ki, to ba shakka za ki gane baki da wayo. Na bar ki lafiya, sai an jima.
Bai kamata ki zo ki dasa mun wani abu a rayuwata ba, ki zo ki tafi ki bar ni da shi.
Yawancin lokuta, masoya ba sa jin gargaɗi a cikin soyayyarsu. Ba na son na baki labarin da za ki gani kamar cewa ƙarya nake masa. Na fi son na baki ɗan tsokaci, inda da ya ɗauko hanyar za ki gane me nake nufi.
Ni idan baki fallasa mun komai ba, zan ji kamar kina son shi ne, kina so ne ki raba ni da shi saboda ki koma wurinsa.
Wannan kati ne na wurin aikina. Na so a ce kin fito da waya, da na sa miki namba ta.
Kati kuma? Ai ya sha bamban da abin da muke magana.
Lokaci zai yi da za ki buƙaci ganina.
Soyayyar Ridwan ta yi ƙarfin da zuciyar Kinal ba za ta iya hamɓarewa lokaci ɗaya ba. Ya koya wa zuciyar murmushi, ya koya wa zuciyar baƙin abubuwa, baƙin abubuwan da ba mai goge su sai Allah. Ta yaya za ta ajiye maganar da aka yi mata? Waɗannan su ne kalaman da suke addabar rayuwarta.
Kin san me yasa nake shan chocolate?
A'a.
Ok, yanzu kina so ki ce min ba saboda ke nake shan chocolate ba kenan.
To gaskiya ka daina.
Ha, saboda me zaki ce in daina?
Saboda kowa ya gani ya san harkar mata ce. Za a ce wata ce ta koya maka.
A'a, ba da Allah. Ai zan iya yin ihu, in yi kururuwa, in yi shela, in sanar a duniya duk wanda ya tambaye ni waye ya koya min shan chocolate zan ce masa Kinal ce. Allah ba.
Anya kuwa Ridwan ba da gaske yake so na ba?
Yare?
Ba komai.
Da gaske ba nake ga miki wannan zancen. Allah da gaske nake.
Ai shi ke.
Yawwa.
Ki yi haƙuri, na sallami mutane ne. Tabbas yana son ki da gaskiya. Amma na wucin gadi ne kawai.
Amma me yasa zaki ce haka? Baki san zuciya tana sauyawa ba? Ko da a ce wani abu ya faru tsakaninku?
Tabbas Ridwan player ne na gaske, kuma na tabbatar miki tamkar ƙwallo kike a filin buga bal don shi ɗan wasa ne ƙwararre. Zai buga ki fiye da tunaninki. Sannan idan ya samu damar zira bal a raga, tabbas zai gudu ya bakki. Kamar yadda 'yan kallo suke watsewa idan an tashi daga buga bal.
To menene amfanin haka?
Ya haɗu, yana da ilimi, ɗan masu kuɗi, gashi kuma ɗan gata, kuma mai yin abin da yake so. Idan baki yadda ba, kada ki ɗauka cewa na tilasta ki ne. Wallahi ba ni ba Ridwan ko da zai dawo soyayya da ni.
To menene ribarsa da yin haka?
Abu a duhu, abu a duhu ne.
Ni ɗin? To menene amfanin wasan da ba shi da wani amfani? Kuma menene riba ta kamar yadda ta faɗa?
Allah ya sa ka gane dalilin da ya sa na tambaye ka. Ba na son na ajiye ka a rai, ba na son na cutar da kai, shi ya sa ma na tambaye ka.
Ni na fahimce ki 100%, amma ya za ki yadda da kalamansu? Mata ne fa, ko da yake ba ki san ko menene ba.
Yaya ba za a ruɗe zuciyata ba? Bayan na san ba za su min ƙarya ba, sun bani hujjoji fa.
Kada ki bari wasu su raba mu. Mace ce fa. Da ma dai a ce namiji ne ya zo ya same ki, sai in ce wani abu. Amma ba ki sani ba ko irin 'yan matan da suke so na ne suke bibiyar ki domin su raba ni da ke. Amma abin da nake so da ke shine ki yi haƙuri. Ni ba wata 'ya da nake so a duniya in ba ke ba.
Na yarda da kai.
Na gode da kika bani wannan damar.
Hello, sweetheart.
Ina ƙofar gidanku a zaune a cikin mota, ina jiran ki ki fito mu tafi unguwa.
Unguwa kuma? Yaushe muka yi da kai za mu je unguwa? Inda kuma ka zo bana nan fa.
Ai duk ranar da na zo ba kenan sai na hukunta zuciyata.
Saboda me?
Saboda bata tabbatar da amincin da ke tsakaninsu da 'yar uwarta ba.
Kalamanka suna sa mutum ya rasa abin da zai yi.
Ya kamata duk wani motsinki zuciyata ta san bugunsa, ta san duk wani motsi da inda zai kai.
Su ne duniyata, su ne farin cikina, su ne alƙiblar da nake kallo a soyayya.
To Allah ya sa ba iya nan ke ɗaukar su ba. Ina so in kalle ki in furta miki cewa ina son ki. Dan Allah ki sauri ki fito mu tafi.
Gani nan zuwa, bani minti 2. Zan ɗan je shopping in dawo. Ok to, sai kin dawo.
Gaskiya ji nake kamar na fasa fita ma gaba ɗaya.
Ka fasa fita fa? Sai da ka samun ɗokin fita yawo? To shin ma meye ya kawo kwatsam kawai ka ce ka fasa fita?
Wallahi gani kin yi mugun kyau wallahi. Kuma kawai ji nake kamar in killace ki ni kada in ta kallon ki. Sannan ga sura kuma da ta firgita ni.
Idan da a ce za a buga zaɓen shugaban zolaya na duniya, to tabbas zan buga fasta ko babu talla sai ka ci.
To shikenan, mu je.
Wai Ridwan, tsaya.
Na?
Wai kai baka san barkalan da ake ciki ba?
Me ya faru?
Ina wannan yarinya ta layin mu?
Eh.
Jiya na zo na ji tana cin wani alwashi. Wai duk ranar da ta gano yarinyar da kake so a duniya, duk yanda za ta maka sharri, ta yaga ka gaban ta sai ta aikata.
Ban gane me kake nufi ba.
Au, kana nufin baka san sabon salon da 'yan mata suka fito da shi ba yanzu? Ai yanzu wani sabon salo ne a gurin 'yan mata, duk yarinyar da take soyayya da kai, take son ka, har kuka samu matsala da kai da ita kuka rabu, to duk wata hanya da za ta bi ta ga ta ɓata ka, ta yi maka sharri, to wannan shine abin da suke yi. Idan kuma aka yi rashin sa'a son ka take yi, sai bata samu damar da za ta bayyana maka soyayyarta ba, to duk inda ta zauna babu abun kushewa da aibatawa da ciwo fuska sai kai. Amma kuma ka san wani abu? A ƙasan zuciyarta fa da za ta samu damar za ta soyayya da kai, sai ta fi kowa riƙe ka da amana.
Haka suke wallahi. Ni abin ma ya bani mamaki Allah. Kaga, ka ma tuna min wani abu ne yanzu.
Kuma dai?
Eh, za mu je wurin wata unguwa.
Wai har da ni za a je wata unguwar?
Har da kai za mu je, za ka ga wani wasa mai ban dariya da mamaki.
Ina za mu je kuma?
Idan muka je irin ki zai gani ki koma menene. Shiga mota mu je.
To Allah ya sami ganin alkhairi da rana.
Amin. Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillah.
Jabir, ka gane restaurant ɗin suwa
Ni kuwa na gane ko restaurant suwa. Ina wata yarinya da muka taɓa zuwa kwanaki wadda ta ce tana son ka, kai kuma ka ce ba za ka auri ma'aikaciyar restaurant ba.
A'a, kakka mun sharri. Ni ba haka na ce ba. Kawai dai ce mata ne idan lokaci yayi zan neme ta.
To ai ni ma na san da haka. Kawai dai zoliyar ka nake yi.
Za ka iya tuna maganar da ta faɗa a lokacin da muna cin abinci da ƙarshe?
Ni ko nake sanar da abin da ta faɗa. Duk hanyar da za ta bi sai ta tabbatar da cewa ta mallake ka a matsayin masoyinta.
To ina zuwa. Hello? Sunana Ridwan.
Mazangari, mazangari.
Hajiya Maryama. Ya garin?
Kwana biyu ba a ganin ku, sai dai a ji ku can da can.
A ko?
A haba, kana ina?
To ai yanzu haka ina wurin restaurant ɗinku. Za ki iya fitowa mu gaisa.
Yanzu yanzun nan ma.
Ita ce fa.
Ki tsaya daga nan, kar ki fito. Za ki ga me zai faru.
Abu a duhu, abu a duhu ne.
Sai kin gani ki ce baki gani ba, sai kin ji ki ce baki ji ba.
Kin gani ko? Ai dama na faɗa.
Sai mu kwanaki ke wani lokacin ma muna wata ɗaya, biyu, uku, huɗu, har biyar muna yi ba mu haɗu da ni da Ruwan ba.
Biyar fa ka ce?
Ai sama da haka ma muna yi.
Kuma kuna samun layukansa?
To layukan Ridwan layin waya, ta ina ki samu layin Ridwan a waya? Mutumin da layukan waya sun kai 100.
Amma me yasa ba ku sanar da ni kai tsaye ba?
Ba mu san cewa baki fahimta ba.